Eh, wajen ƙarfe 12:30 na dare na ji motsi ta taga ta. Na ɗaga labule, sai na ga mutane da bindigogi guda bisa bangon gate ɗina. Ba da ɗaya ba suka kama bugun bagal ita, suka cire bagale, suka shiga ta cikin taga. Ni ina cikin ɗaki, suka bi ni cikin ɗaki, suka tambaye ni ina kuɗi. Abin da gari ne suka kwashe. Suka yi ta abin isha ga dan biki ne aka dan ko buku biyu a tara ka. To wasan ban abin nan dan ni na ne in tara in ƙirga, to ban kai ga taɓa ba. Suka zo mani. In ce kun gansu nan. Suka kwashe, suka ce in ƙara kuɗi. In ce ba da ko kobo. To za su harbe ni, in ce to harbe ni na mana su. Wasu suka shiga cikin gida can wurin iyalina. Suka tattara iyalina, suka kwashe wayoyinsu, suka kwashe ni ma nawa, suka je da su. Ni aka hiddo ni nan wurin ta nan ƙofai. Aka ce mu tai daji, in ce ba ni zuwa. Ba za mu kashe ka, in ce ku kashe ni. Suka kama buguna da adda da bindiga, suna kwaɗa mini, suna buguna da adda. Na ce dai ba ni zuwa. Suka kama da ƙarfin tsiya za su ce ni cije, ni ɗan ƙitiya. Da ƙarshe na kasance duk uwar gidana ta wuce ta wancan aza gate za su ce ita. Da hankali na tashi na bi ta da gudu, na kama na riƙe ta haka. Na ce ina zaki? Suka sa bindiga suka buge mani hannu. Suka ce ita. Ganin sun ta yi ni ma na bi. Da ƙarshe dai mun ci sun tunani ga to muka ce mu duka ya ka abi waɗa. Sun ce wani su ce su ni hin ce ba ni zuwa, ni cije. Suka ce don ubanka, suka dinga zagi da ta wata uba. Ta wata uba. Sai su da ni, ni ko ni cije. Ni ce gaskiya ba ni zuwa. Sun kama ni koko suka cire rigata, suka hade ni. Na turje na suka dinga ja na ƙasa. Da ƙarshe dai suka saka a saka gani a cikin dole. Na saka harbi hannun guda. Na kuma zanna, suka ce tashi don ubanka, ka tashi don zan fara bindiga. In je kashe ni, sai ban zuwa ko ina. Da ƙarshe dai suka sa bindiga suka buge mini kai, sai na faɗi. To bayan kamar minti 5 sai suka ji motsi, bana motsi. Suka gangara suka ce da iyalina. Suka ce eh. Sannan sai ni na dawo gida. Da 'ya'yana guda huɗu, ita matata, da jikokina guda biyu, da an su baƙi suka zo, su dai 12 ne.
Su 12 aka Duk mata?
12 aka ce su. Duk mata, ba namiji ko ɗaya. Akwai namiji ɗaya yaro ɗan yayi. Amma duk cikin ikon Allah suna cikin tafiya sai wannan yaro sai ya tsaya ta kuka. Sai su suka damu cewa wannan mai da shi ba in shi mai da shi. Ita kuma matata ita ce kakar shi. Ƙarshe ta ce ita ba ta iya. Ba ta iya, don Allah su taimaka iyali suka ta bunta. Ƙarshe ta faɗi, ta kasa tafiya. Ta kasa tafiya, sai suka ce a ƙyale ta. Sai wani shi a ƙyale ta, a ce a ci ubanta, a ce a ƙyale ta ba ta iya. Sai ce wannan yaron ku mutum da shi, ta ce dan Allah ku taimake ni kuma wannan yaron nan, tun ɗan ƙaramin yaro bai da uwa. Yau uwar shi na da kunce ya shi na da kuma ita. Da ƙarshe dai wani ya ce sai cikin su ya jiho da ɗan. A cikin uwa ta dawo gida. Amma sauran waɗannan 10 kenan ko an ce da su. To sun tafi kuma cikin daji. Ita guda uwar yaron an gwada an sa tsakiya bisa mashin. To Allah ya taimaka 'yan banga suna wurin sun kwabarin, sun kwabar abun. Sai suka harbi ɓarawo ɗaya wanda ke tare da ita uwar yaron. To sai suka shi sai ya haɗu. Ganin ya haɗu sai wancan guda sai ya tsoro. Sai suke ta ita ma sai shi ya ruga. Ita kuma tana nan cikin da ba san kowa ba kuwa. Tana cikin hili. Cikin ikon Allah ta tashi, maimakon ta yi dajin ta gabas. Tana cin ta sai ɗan banga ya ganta yana cewa zo, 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 zo. Sai ji tsoro. Ya ce ni ɗan banga ne. Ni ɗan banga ne. Kar ki tsoro. Zo ki same ni. Zo, zo, zo. Ta zo ce kin sa mu bi na mu tai, mu tai, mu tai kin san nan duk su ne nan ka a kashe mu. Da gani hakkin sun gano ba su bar mu. Isuri mu tai, isuri mu tai. Shi ikon Allah suka taho, suna zuwa har suka hito inda suka samu abin nan, suka yi na escape, sai suka haɗa su da mutane wanda suka kawo ta gida. Ta dawo gida ita uwar yaron.
Yanzu su nawa ke can hannun su?
Mu tara ne ke wurin.
Su tara hannun su.
Eh.
Mutum mace ɗaya ce 'yan banga suka anso?
'Yan banga ɗaya mun ne wadda suka kashe 'yan banga ba, eh.
Sai kuma guda biyu suka Allah ya taimake su gudu.
Wannan Yau su wannan matata kenan da jikanta. Da ɗan ita wannan ta escape. Ɗanta ne. Ɗan ƙarami haka. Eh, to su ne wannan shi da matata da wannan yaro Allah ne ya escape ɗinsu. Tunda ba wani ya koro su da kansu. Suka ce ƙarshen shi ya ƙayata, tunda ba ta ita ƙayata. Suka bar mata da wannan yaron suka dawo.